Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wata kissa ce mai ban tausayi ta faru a garin Falastin. Wasu yara ne a makaranta, a cikin class ɗinsu sai suka yi reporting cewa an sace musu wani abu. Sai malama ta rinka ɗaukan jakankunan yara ɗaya bayan ɗaya tana bincikawa domin ta gano abin da aka sace. An zo kan wata yarinya, sai ta ɗauki jakarta ta rungume, ta ce mata, "Wallahi ni ban yi sata ba, wallahi ban ɗau komai ba, don Allah ki rufa min asiri, kar ki buɗe min jakata." Sai malamar abin ya bata mamaki, "Ya za ki ce kar a buɗe jakarki kuma a rufa miki asiri? Me a cikin jakar?" Ta ce ita dai dan Allah dan Annabi a rufa mata asiri, kar a buɗe mata jakar nan, domin tana tabbatarwa malaman cewa ita bata yi sata ba. Malamar abin ya ɗaure mata kai, ta ce, "Tabbas sai na buɗe jakarki." Sai ɗalibar ta fashe da kuka, ta kama hannun malamar ta sumbata ta sumbata, ta ce, "Dan Allah, in har sai kin buɗe jakar nan, ina roƙo kar ki buɗe a gaban ɗalibai 'yan uwana." Ana haka sai ga shugabar makarantar ta zo, sai ta ce, "Me yake faruwa?" Ta ce, "Gashi gashi." Shikenan sai ta ɗauki da malaman da ɗaliban ta ce, "Mu je ofis ɗina." Ana zuwa ofis aka buɗe jakar yarinya, sai aka ga wata leda a kulle. Ana buɗe ledar sai aka ga guntun biredi ne da guntun biskit da guntun abincin da yaran ajinsu suka ci suka zuba a dustbin, shine ta tattara ta kulle a leda. Principal ɗin sai abin ya bata mamaki, "Wannan menene?" Aka tambayi yarinya, sai ta ce, "Wallahi guntun abinci ne, in an tashi break yara sun ci abinci, abin da suka yi saura suka zuba a dustbin, in an shiga class ne sai in dan tsaya sai kowa ya shiga, sai in tattara in zazzaga in sa a leda in daure, sai in kai wa kannena a gida. Wallahi kannena sai na koma gida na kai musu wannan guntun abincin suke karyawa da shi, za su ci abinci, abin da ya saura a je a ci da daddare. Ina mahaifinki?" Ta ce mahaifinta yana kurkuku a ƙasar Isra'ila, sun kama shi. "Mahaifiyarki fa?" Ta ce mahaifiyarta ba ta da lafiya, tana kwance. "Ke kuma shekarun ki nawa?" Ta ce shekarunta 8. Allahu akbar! Yar shekara 8 tana tunanin ta je ta yi karatu, tana tunanin a makaranta ta nemo wa kannanta abinci, tana tunanin yadda za ta yi ta samo wa 'yan uwanta 'yanci su ci abinci, maimakon ta je tana bara, gara ta bari in an ci abincin an zubar a dustbin, in sun shiga class ita kuma ta zagaya ta tattara ta ɗauka domin ta kai wa kannanta. Allahu akbar! Wannan abin sai ya sa ran principal ɗin abin ya dame ta. Ta ce, "To mu je gidanku." Suka je gida, aka ba yarinyar nan karatu kyauta, kuma wannan mahaifiyar da ita kannan yarinyar aka saka su a wani list wanda ake taimakawa masu ƙananan ƙarfi. Allahu akbar! Allah ka ba mu ikon taimaka masu ƙananan ƙarfi. Allah ka sa muna daga cikin wanda za mu taimaka domin ma mu samu taimako ranar tashin alƙiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.